Ɗan uwa, ka san me mutum yake kasancewa idan ya zauna ga wuri har ya tashi wannan gurin bai yi wa manzon Allah salatu ba? To zai tashi tamkar mushin jaki yana wari, da za a buɗe mai wannan warin da yake, ba zai ƙara zama ga wuri har ya tashi bai yi wa manzon Allah salati ko da ƙwara guda ba. Ɗan uwa, mu kasance masu yi wa manzon Allah salati a duk inda muke. Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam haske ne gare mu, kamar yadda manzon Allah yake cewa: "Zayyinu majalisakum bis salati alayya, fa inna salatukum alayya nurun lakum yawmal qiyamah." Manzon Allah tsira da amincin Allah yana cewa: "Ku ƙawata wajen zaman ku da min salati, haƙiƙa salatin ku gare ni haske ne gare ku yawmal qiyamati." Allah ka azurta mu da yi wa manzon Allah salati har ƙarshen rayuwarmu. Allah ka azurta mu da yi wa manzon Allah salati har ƙarshen rayuwarmu. Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Allah ya kashe mu da son manzon Allah. Allah ka tashe mu da son manzon Allah. Allah ka tashe mu cikin inuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka sa mu a cikin ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan uwa, taimaka da shiya domin tunatarsuwa ga 'yan uwa masoya manzon Allah. Dan manzon Allah, dan manzon Allah, ka yi min sharing ɗin bidiyon nan ya ta ga 'yan uwa masoya manzon Allah domin tunatar da su. Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Allah, duk wanda ya yi sharing ga 'yan uwa masoya manzon Allah, Allah ka sada shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.